Wannan haka yake. Masu sauraron shirin Kaddara, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da kwa daidai wani lokaci da zamu dora a cikin shirin bazawarinmu mai amana da gaskiya. Asma'u ta kuce dai ta Kanawan Dabo, Asma'u yar garin Bauchi, Asma'u yar garin Minjibir, Asma'un Gezawa, Asma'un Kabuga, Asma'un Jakara, Asma'un Kano Ganduje ta Sharaɗa. Za mu ɗora a shirin da ya gabata da ni da masu sauraro muna ta binka a cikin wannan labari naka, wato mai abin mamaki, wanda kuma ka tsaya inda ka ce lokacin da kuka je wannan hukuma kuka ƙara zuwa aka ƙara zama dai abin dai haka yake. Ka zo zaka tafi sai kuka haɗu da wani mutumi, sai ke gaya maka cewa ita wannan baiwa Allah tana zuwa bayan baka nan, tunda mun ji labarin ta yi kuka, ta yi kuka, har kake tunanin cewa ko so ake a zuwa a daidaita, ana haɗa baki a daidaita domin a samu ka riƙe wannan abin. Menene ci gaba da faruwa?
Saboda haka ina ga miki, lokacin da na je wannan hukuma sai zamto ne ake godo da Allah da Annabi ka yi haƙuri, waɗannan abubuwa ita ƙaddara ce, domin me, domin baya ita ya ne yarinyar ya za a saka ta a wane yanayi za ta zama kaza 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 kaza. In ci to yi magana ta gaskiya kuma in yi haƙuri a daidaita, a zo a sake aure a wannan hukuma ta ɗaura aure, ta sake ɗaura aure a wannan hukuma. Wannan abubuwa da aka yi ta riga ta yi regretting ita ma kaza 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 dukkanin abu. Kai ƙarshe dai mutumin nan izo ya tisa ni a gaba magiya, na ci kaga kai me zai hana ka aure ta ne, tun da ka gani har na riga na ba ma abu asirin a gabanta. Na ce asirin da na rufa miki wallahi ba kowane ɗa namiji ne zai rufa miki ba. To tun da baki ga wannan ba, ki sa ƙaba ki fita, kin je kin ɗauko waccan magana, in sake zama da ke ki zamto kina tara min 'ya'yan da ba su kenan ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan karan suka ce suka yi nace a'a, to idan ba mu ba mu abin da za mu kai ku, za mu kai ku ne kotu. Saboda haka in dai ba ku samu wannan sulhu ba, kai yanzu a ce an kai ga kotu kun tsaya mai ne, ce to ba kama take yi ba, kama take yi. Wancan rufin asiri da na yi tun farko shi ya jaza min wannan. Da tuntun da an riga an yi an karkare a wancan lokacin, da haka bata kawo ba.
Haka.
To amma a wancan karan ina duba wani ɓangare, ina sake duba wani, ina hangen wani ɓangare, shine ta sa abin har ya kai ga haka. Mu koma in dawo da ke gurin magana cikaji. Saboda haka muka dawo, sai na zo ne nazarin cewar to wancan mutumin da ya riga ya bata wannan abu ta ce mata aiki, ya za in same shi? Cikin hikima sai na bi, sai na tracing ɗinsa.
Shi boka.
Shi boka. Ina samun sa, na je masa, tun da dama ana zuwa ne kusan ranaku 3 a sati. Saboda haka na je a matsayin abu, bayan mun gasa da shi kaza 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 kaza, ni ne mijin wanci. Saboda haka ita ce ta mun kwatance ma na zo wace wancan ne ce mata ai kaza kaza, oh ina gajiya, muka gaisa, ina gajiya ba gajiya. Sai ce mu ai ta zo gurinsa. Saboda haka tana cewa wannan abubuwa fa sun tashi. Eh, wannan abubuwa sun tashi, ga abin da yake faruwa, ga abin da yake Eh, saboda haka na ce yarinyar nan ba ta bace.
Ya kwashe shi ma gaya ma.
Kuma yanzu ma a halin da ake ciki mun je can garin na ce sai na karɓi, sai ya karɓi, sai ta karɓi yarta. Take gaya masa. Kuma amma shi yanzu abin da yake nema, abin da take nema, yarinyar nan idan da yadda za a yi a sha jininta.
To.
Ya aiki ya zamto an sha jininta.
Ta mutu kenan?
Eh. Da bakinsa bai ke gamu.
Eh.
Ina ga miki wallahi da bakinsa yake gamu.
Boka.
Eh, a sha jininta ta zo da wannan. Ga abubuwan da yake yanzu ma ba ta gidan nan. Saboda haka sai ce to shi magana ta gaskiya baya irin wannan mummunan aiki. Kuma wannan aikin ma da yi Ya yi mamaki. Ta yi riga ya tashi. Sai ke zayyana min kaji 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 ga abu na ci. Kuma ya yi aiki ne da zumma idan ta je gidan miji sai ya shekara sannan ciki ya tashi.
Amma ya tashi aikin.
Amma a kwana 7 Allah da ƙudurarsa
ya nuna ba su isa ba.
Ya nuna ba su isa ba. Kuma ya aikin da yake abu. Amma yanzu kai mai ka zo da shi? In ce a ni abin da na zo da shi shine idan da wani abu da yake abu wanda dai na cutar da ni, a taimaka mu a warware mun da shi. Saboda kaga tun da abin da ya faru wallahi ban iya ga kowa ba. Sai ce ai abin da aka yi in dai mutum ya fama abu ba kowa ne zai abu ba. Kuma ta zo ta ga masa ga abin da ta yi, ta je ina ne ta je abu shine ya yi aikin.
Ta je gurare.
Ta je a yi abortion kamar yadda na ga miki ba na ce ta je a yi abortion ba 50,000.
Na dai
Ce to a wannan lokacin abu ta ce ai tana da 50,000 a kwankwasanta. Saboda me? Saboda akwai kuɗi da aka bata na yin furniture da shauransu, a wannan lokacin za ta iya solving din wannan matsala. Amma duba da yaran idan ta kwana 3 bata nan, shi wanda zai yi wannan abu ya ce sai ta kwana akan gado wajen tsawon kwana 3. Ita kuma gudun wannan kwana 3 da za ta yi ba a gida ba, ‘'ya'yanta ya za su.
Shi ne ta guji wannan.
Shi ne wannan ta guji wannan bin wannan hanya. Duk fa da muka dawo bayan ta riga ta yawon fa da muka dawo din take gaya mu wannan.
Shi ma kuma ya ƙara gaya ma.
Shi ma shi abin da ya gaya mun ya ce cewar ta zo ga abin da ya mata. To kuma sai ya sake magana daidai da wanda ta faɗa daidai ne. Ya ji an danne cikin an wannan kamar yadda na ga miki yarinya an ɗaure ta kamar kirtani irin ita mai karɓar haihuwar ta ce kamar kirtani aka saka ɗaure yarinya.
Me kirtanin nan ne?
Ina abin da ake ɗaure buhu. Eh?
Wanne?
Buhu na leda ba akwai zare ba yanzu kiwo da yake yanzu zaki ce zare. To da abun kaman algarara yake shi kirtani.
Na gane.
Shi ne yanzu aka yi model ɗinsa, yanzu ake yin kaman fari na zare na roba.
Na roba.
Za ki gan shi warwaro ne za ki Ana warware shi.
Warwaro ana warwarewa. Da shi aka ɗaure.
Da shi inda kika san wannan.
Eh, ita mai karɓa haihuwa da mata.
Ita ce aka ɗaure cikinta.
Kuma shi boka ya yarda cewa shi.
Shi boka ma shi bai gaskata ba, shi ya wannan aiki.
Bai gaskata ba ko ya gaskata?
Bai ce a'a ba shi ba. Ma'ana bai ce a'a ba shi ba.
Eh, ya gaskata shi.
Ya gaskata cewa shi ne.
Na gane.
Ga kuma buƙatar da ta zo masa cewar ga biki ya riga ya zo. Kuma da wanda za ya auren nan da shi. Kuma ga ciki tana tare da shi.
To amma bata gaya masa, bata faɗi cewa ba naka ba ne ba a gurinsa?
Ta gaya masa cewar ba nawa ne. Abin da yake ai shi ne wannan da ya sake sawa ne ya sake bayan wancan na san damun ba nawa ba ne, ba wata alaka. To kin san idan kana tafiya kai karo da wata hujja wadda za ta abu sai ka sake samun ƙwarin gwiwa. Saboda haka sai ya gaya min cewar ai ga buƙatar da ta zo gashi, biki ne ta zo da shi ya kusa da wanda za ya auren ga abu. Kuma ya je ya mata taimako kala biyu ne ma. Duk yanda za a ba za a wuce wannan lokacin ba sai an yi bikin nan. Ba su kar a wuce wannan, ita abin da ta gaya masa kar a wuce wannan lokacin. Kin ga magana wancan EDD lokacin haihuwarta? Kin ga magana ta sake bani wani tasiri.
Haka.
Kuma ina can fa magana albasa fa. Baki magana albasa ta
To ina fa ga wannan abubuwa ma ya ji albasa.
To duk waɗannan tashin hankali sai ture magana can. Na rabar da abokan ne sun gudu da kuɗi kuma. Kuɗi ya gagara ga wannan cikin matsalar da ake ciki. In na waya abun da aka ɗan turo da shi tunda baka guri.
Baka nan bari kai.
Kaga matsala wata matsala ce. Saboda haka sai maganar wancan na tafiya. Ina fa inda yake san bugo na akai. Na dawo daga wannan babban birnin headquarter ƙasa. Kawai na dawo. Ina dawowa sai da aka yi wannan babki.
Tukunna.
Kuma ga wannan jagwal ɗin ta zo.
Shi boka ya tabbatar da wannan.
Eh, boka ya tabbatar min da wannan.
To daga nan sai me fa?
Sai ya ce to. Ya ce amma abin da nake so da kai, ya za ka kawo min wannan yarinya?
Yarinyar?
Eh, yarinyar da aka haifa. Sai ya ce to zan kawo maka ita. Ce in kawo ita akwai abin da sai.
Ta.
Da na je na ga to da dabara zan yi. Su dai iyayen nan ga yadda muka yi da su suna son yarinya ba za su bayar ba. Kuma na ce mata idan ta je kar a bata. Saboda gudun kar ta halaka yarinyar nan. To sai na ce musu to abin da yake akwai na daman na ga musu na kai hukuma. To amma wannan hukuma sun ce a zo da yarinya. Suka ce to shikenan za a zo da ita. Ka to da ita muna zuwa sai na kai su gidan wannan Cikaji.
Boka.
Eh, muna zuwa Ya zauna a gama layi izo kanmu. Yana zuwa ya ce tana yana, ya ce gata, na ce gata nan. Yana duba sai ya ɗauko wani turare. Sai ya fesa a hannunta. Sai ya fesa a hannunta. Sai akwai wani, ina jin kamar zobe ne ko wani abu ne haka. Ya wannan ya abu ce. Wannan ya ba taka bace. In ce ko kai kana da nasaba da mayu ne? Maye ne kai? Na ce ba abin da ya da maita.
Ji boka?
Eh, maye ne kai? Ce ba abin da ya da bauta, uwa da uba. Ba abin da ya da bauta. To ainihin wanda shi kansa uban yarinyar nan ƙwaro ne.
Tofa.
Kuma masani ne. Kuma garin biye-biye a nan ta samu wannan matsala.
Irin ta shiga bokaye.
Amma ba Amma ba kakka gaya wa kowa. Kina ji ko?
Ya faɗa?
Eh, ita amma fa kar ka gaya mata wannan magana da muke. Saboda ta inda na biyo na shiga bokan nan zaki mamakin ta. Da wanda yake kusa da shi wanda idan ya gaya min magana ba za ta abba ne. Na haɗa na i kai ni gurin. Ya kai ni gurinsa. Yake faɗa.
Yadda ka gane.
Eh, sai ce to.
Ba ita ta kwatancen ba ma kenan?
A'a, ita da ta yi kwatancen ai.
Sai ka bi kwatancen.
Kin ga sai da na bi kwatancen kuma na samu wanda zai alakanta ni da shi.
Yawwa, ya haɗa ka.
Inda abin da nake da buƙata zan sama.
Ka samu, na gane.
Eh, sai na haɗu da na kusa da shi.
Na gane.
So close. Intimate ɗinsa.
Kaga ka samu yadda za ka yi ka samu bayanai.
Saboda haka sai ke gaya mun haka. Sai na ɗauki yarinya sai aka mayar da ita.
A gaban su dai aka yi su.
Eh?
A gaban su aka yi ta.
Eh, a gaban su, a gaban su da yadda suka zo da su. Amma wallahi in ga maki fumfuris ba sai abba. Saboda haka suka mayar da ita. Dan ni ban ma nuna musu gurin wannan za a zo ba, dan da na nuna musu ma da wahala ba su yadda ba.
Ba su yadda ba.
Saboda haka sai suka koma da ita. Muka koma waccan hukuma da suke ta ba mun convincing dina, ai wannan abu saboda Allah idan kai haka in ita ma yarinya ƴaƴa nawa ne ake wannan asitar ta su kaza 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 kaza. Ita da kankin kanta sai da ta ci ciwo wai ai ni na ki karɓar kaddara, ce ai ban ganta ba. Wallahi.
Kaddara ko ganganci.
Ta ce ai na ki karɓar kaddara ne. Na ce ai ban ganta ba.
Bare ganganci.
Eh, idan da na ce Wai in a'a an karɓi kaddara, ni na ki karɓar kaddara, so nake sai na tona mata asiri.
Kaddara ya karɓa ko ganganci?
So nake sai na tona mata asiri tunda ta ce in ba ta yarinyar nan ta kai ta gurin hijira na ki. Na ce kuma ta ce za a saka ta a kwali a yadda ita, na ce ba za a yadda ita ba. Saboda haka so nake sai na tona mata asiri. Allah bai tona mata asiri ba. Nace na ki kuma karɓar kaddara. Tana ba kuka a gaban su waɗannan hukuma. Saboda haka sai na ce ai ni ban ga kaddara ba.
Haka.
Domin idan da a ce da wani abu tsakani wanda zai bayo da aure, da duk waɗannan abubuwa ma ba zan bari masu yi wannan ba.
Gaskiya.
Amma ni na duba Allah, na duba ‘'ya'yanta da kuma wanda duk ya suturta musulmi Allah zai suturta shi. Saboda haka sai wannan hukuma suka yi sai suka ce to abin da yake akwai a je a yi gwaji.
Ta.
Sai ce to ai babu damuwa. Kun ji da ce ni a shirye nake ku da shi. Sai aka tura mu wani clinic a cikin wannan guri. Ana tura mu sai shi mai clinic din aka ce ai ga abin da yake faruwa, muka yi bayani me matsalar ku gashi gashi, sai ce a'a ai wannan ba ma irin wannan gwajin. Ai wannan gwaji da ake yi gwaji ne mai tsada.
Gaskiya.
Saboda haka ba a yin sa sai a manyan biranen wannan ƙasa.
To.
Kuma bai fi jihohi uku ba ne ko biyu suke irin wannan gwaji. Saboda haka ba su da dama. A rubuce suka nuna masu, suka dawo da takarda a rubuce. Sai wannan teburi sai suka ce to kun ji ga wanda yake akwai. To amma yanzu kai tun da kai ne ake zargi da waɗannan abubuwa. Abu guda ɗaya ne za a je a tambayo abin da ake yin wannan gwaji. Saboda haka abin da ake yi za ka biya a je a yi wannan gwaji. Sai na ce kamar ya zan biya? Sai aka ce eh mana ai tun da ai kai akan ka ake. Na ce to ai ni na kawo kuka ko? Ai ni na kawo complain. Da na kawo complain kuma ni zai ai kaza kaza kaza. Sai ce to waccan magana da wannan mutumin da na sani ta dan bani ba tasiri. Saboda haka zan ce to ku bani sati 2 don jin nazari. Suka ce to sati 2 yayi, sai aka ce ai yau mu je za ta zo da waliyinta, ni ma zo da waliyina, duka mu zo a wannan lokaci.
Saboda haka dama in baki mance ba na gaya miki ni waliyi na tun na gaya masa tun da kawuna ne.
Kawunka ne.
Yake mun faɗa gashi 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 gashi. Kuma shi ba kawun nan na fa sai fa da ya gaya wancan fa uwa tam ice ta ba su yasu fa. Ta ce to ita a'a, in ma wani kuɗi ne da kika abu aka kashe aka bata aka yi wani da shauransu, ta yi magana ta faɗa a biya ta.
Na gane, in tana tunanin.
Yawwa, idan tana wannan ta ce ita ba wannan ba ne, ita wannan yarinya fa Allah ya riga haɗa jininta. Yaya za ta yi mutanen gari kowa ya san ta ina cewa talle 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 marainiya.
Tallata.
Talle ma marainiya aka sa mata.
Allah sarki.
Saboda haka sai kawun na aka ce mu zo da su. Sai ce to shikenan. Aka kin san suna ba da takarda su ce cewar wani ka je a rubuta takarda a ga a ba wannan shi kawun naka wanda za a kira. Shine kamar Simon ko Sammaci a ce ana kiransa invitation. Sai aka bani na sai na je na bashi. Kuma daman duk inda aka kwana ina zuwa in gama in tsuguna in ga masa kaji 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 ga abin da nake abu. Tunda ni mahaifina ya riga ya rasu. Sai nake ga masa. Sai cewa baka ci gaba da yin addu'a. Sai ce wallahi ina nan ne maka addu'a kai. Allah ya kawo mafita. In kai ne da gaskiya Allah ya bayyana maka gaskiyarka. Ce amma. Saboda haka sai kawuna sai ce Allah ya kai mu wannan rana. Sai ita ma aka ce waye madauran aurenta, sai ta hau duburi duburi cewar a'a ita ba ta so a kirawo ma'auren aurenta tunda na ga mata kusa da juna muke a unguwanni. Kuma fa duk wannan fa da kalafa ba mahallukin da ya taba ga min ga wani matsalar yarinyar nan.
Tun da ake yi ba?
Tun da ake, tun daga farkon nema wallahi ba mutumin da ya zo ya ga mun ai ga illar ta ko ga wani abu. Kuma haka za ki gani shigarta da komai ni ita ta riga ta fama abu da kamalarta da yadda take ba wai irin shigar nan ta mata da shauransu ba.
Wanda mutum zai iya tunanin
yawwa kai tunanin akwai wani abu. Ashe kyawun dan maciji ne. Kina ji ko? Saboda haka sai na ci to. Sai ta ce ai ita kawunta ba za ta tura a kira shi wai ba shi da lafiya. Sai dai a tura a kirawo kanin babarta. Shi kuma wannan shine da babanta da shi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ita ce shi ba za a kira shi ba. To sai aka ce to ai shi to ai ina da rai shi kamata tunda shi ya karɓa aurenta. Kin ga shi kamata ya zo.
Sosai.
Sai ta ce ita a'a sam ita ba za ta abu. Muka ji jayayya da suka ce to shikenan a kira wancan. Ta kai mata takarda sati biyu kuwa sai gashi duk suka hallara. Aka baje magana a kwali a fili. Ta faɗa na faɗa. Su kuma suka ce to ga abin da ya faru ga abin da ya faru. Sai shi kawuna ce to ka san shi mutum baka shaidarsa. Amma da ana shaida abin da ya zo da zahiri ni da zan iya shaidarsa. Amma baka da shaidan mutum baka iya ma zai iya canzawa.
Gaskiya.
Ya faɗa a gabansu. To amma abin da kuka ɗauka na bincike shi kamata ku yi. Sai shi ma nata aka ce ce ai duka gaba ɗaya ba gindin kusa da juna muke da shauransu. Shi ma da a wannan lokaci bai goyi da ya so ya goyi da bayanta. Domin bayan an riga mun wannan aka ji to yanzu ya za a yi, za a je a gwaji, sun je sun tambayo kuɗin gwaji. Kowane mutum ɗaya za a yi masa gwaji ₦50,000.
To a lokacin.
Kin ga ni 50,000, yarinya ba 50,000 ba. Sai na ce to ni zan biya na wasu kuma su biya nasu.
Ta.
Ko? Sai aka ce a'a. Su bi wannan hukuma fa. Sai suka ce a'a. Ai din ni zan haɗa in biya. Ce ya za in haɗa in biya, to shikenan. Ni zan haɗa in biya ko suka ce eh. Ce to idan zan biya gaba ɗaya idan ta tabbata ba ƴata ba ce za a damun da kuɗi na? Sai aka ce a'a ai ba magana wannan. Ce babu magana wannan, ce to shikenan a bani nan da wata guda. Saboda haka zan zo da kuɗin aje ai.
Ka ce?
Eh. Saboda haka sai aka ce to shikenan. Aka rubuta sati 4 mu dawo. Muka fito, muna fitowa sai shi kawun nata kanin babar ta sai ce ka gawa ne eh waɗannan abubuwa maimakon a tsaya ana ta faman abu eh bai kamata a ba kawai idan abun nan abu ne kawai a yi a gama ka wuce. Saboda haka kai rungumi kaddara ce ba za ka yi ba.
Kaddara.
Ko ganganci.
Eh, abu gashi ta yi magana, ta yi menene, kaza kaza. Ce to ai ni wannan da zan yadda da wannan kafin ka zo a kirawo ka, ai da tun na riga na ansa. Saboda haka kaddara ni dai wannan dai wallahi bata haunu ba. To shikenan, ka fi so je a ta ba mu abu. Na ce eh. Saboda haka sati 2 ta yi, ina ga miki a Sama'u, sai muka hallara.
To.
Muna hallara, a kafin sannan sati 2n kai ta yi, tun da daman su sun yi magana sun tafi, ni ne dai ana magana zan kawo kuɗi da za a je awo. Kuma awon nan da kuɗin mota da inda za a je awon ne a wani babban asibiti na babban birnin garin namu. Idan an yi sannan su kuma za su zuƙi abin da za su yi bayani su tura shi can, kuma yana kaiwa tsawon kusan wata guda kafin ya fito. Eh, saboda haka sai na ci to shikenan. Lokaci kafin ya yi sai na zo magana da muka yi tsawon sati. Sai na ce kai, sai na sake samun wani abokina, shi fa wannan masanin shari'a wanda a lokacin da muka je wannan ƙauye na nemi wayarsa ban samu ba. Sai nake ga masa kaji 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 ga abin da yake akwai. A sama wallahi duk wanda na je na ga wannan a duniyar hankali da tunani, ba mutumin da zai gaskata ni.
Ta, ga lokaci yayi. Ta, masu sauraro dai a dakace mu dai, ko in ce a tara a shiri na gaba.